National Security Advisor na Supreme Leader na Mojtaba Khamenei na ƙasar Iran ya tura saƙo wa Donald Trump, inda ya ce mun yi defeating naku, mun yi nasara a kanku a fagen yaƙi. Ya sanar da Donald Trump ne bayan Donald Trump yana ta fafatun cewa su suka yi nasara, ya ce for political and diplomatic gains, ya ce ba za su yarda su karɓi any political and diplomatic gains ba. Wato abin da yake nufi cewa a siyasance ya ringa sanar da 'yan ƙasansa cewa saboda siyasansu cewa su suka yi nasara, su suka yi nasara, ko kuma a diplomatic su ne za su yi dictating musu terms, wato negotiating da suke tsakanin Amerika da Isra'ila, wato su nuna cewa su ne za su gaya wa Iran abin da za a yi instead of Iran ne ta gaya musu ga abin da take so. Negotiating zai koma in Iran terms, wato abin da Iran take so, ba wai abin da Amerika take so ba, saboda su ne suka yi yaƙi a fagen, su suka yi nasara a kan Amerika a fagen yaƙi. Ali Akbar Velayati ya sanar da haka ne a jiya, inda ya sanar ya tura saƙo, direct saƙo wa Donald Trump cewa fa ya kamata ya sani cewa ba su son wani manipulated political and diplomatic gains cewa su ne suka yi nasara, su suka yi nasara. Ya ce yana sanar masa cewa su suka yi nasara, su suka yaƙi ƙasar Amerika, suka yi nasara a kanta. Sannan kuma ƙasan Iran ɗin sun sanar through speaker Mohammed Bagher Ghalibaf, ya ce fa suna nan sun shirya za su koya wa abokanan gaba darasin da ba su taɓa mantawa ba. Ya ce duk wani ƙasan da ya attacking nasu, ya ce sun shirya wa yaƙi, sun shirya resuming ɗin yaƙi. Ya ce duk wani ƙasan da ya attacking ɗinsu, in Amerika ta yi attacking ɗin jirgin mai nasu ko kuma critical infrastructure nasu, su ma za su yaƙi, za su kai hari wa critical infrastructure na ƙasan Amerika. Sannan kuma ya ce kuma su ma za su kai hari da duk wani kayayyakin ƙasan Amerika da ke GCC countries, Gabas ta Tsakiya. So suna warning ɗin Amerika. A yau kuma Donald Trump zai gana da national security teams nashi to discuss whether to resume military actions against Iran, wato zai tattauna akan cewa ko ya koma fagen yaƙi, wato ya yi amfani da ƙarfin soja wurin yaƙin ƙasan Iran, bayan tattaunawa da ake tsakanin ƙasan Iran da Amerika bai cimma ɗa mai ido ba. Wato abin da Amerika suke nema Iran ba su yadda ba, abin da Iran suke nema Amerika ba su yadda ba. Ɗaya daga cikin abin da Iran suke nema shine sun ce sun tura framework cewa within 30 days Amerika ta duba ta gani cewa wannan yaƙi na har abada, ba za a ƙara yi wannan yaƙi har abada ba. Sannan kuma su tabbatar musu cewa Isra'ila da Amerika ba za su ƙara yaƙin su ba zata ba, wato ba za su ƙara kai musu hari ba har abada, sai sun tabbatar musu. Sannan kuma all their asset, duk wani kayayyakin asset ɗinsu, dukiyansu da suke ƙasan Amerika for over 50 years, a dawo musu da shi. Sannan a cire musu takunkumi. Wato sannan a daina yaƙi a Lebanon, a daina yaƙi a ƙasan, a daina kai hari wa ƙasar Lebanon. Sannan wayannan dokokin ƙasar Amerika ba su yarda da shi ba. Su ma Amerika sun ba da nasu, suka ce dole ne Iran ta yarda ta ba da uranium enrich nasu. Wato cardinal point na ƙasan Amerika shine uranium enrich 440 kilograms na Amerika, uranium enrich su suna so a ɗauka a basu, a ɗauka a ba Amerika. Su kuma Iran sun ce ba su yarda ba, sai dai za su narkar da saura, za su ɗauki saura su ba wa Rasha, you understand, saboda ba su yarda da Amerika ba. Amerika kuma ta ce su sai dai a ba su. To yau Donald Trump zai gana da National Security Advisors nashi su yi discussing whether su resuming attacking ɗin ƙasar Iran or not. Allah ya taimake mu, Allah ya taimaki ƙasar Iran.